Jam'iyyar NNPP ta yi tsokaci kan rikicin shugabanci da ya addabi takwararta ta ADC mai adawa a Najeriya. NNPP ta bayyana cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na da hannu a rikicin da ya addabi ADC. Ta nuna cewa zunubin da Kwankwaso ya aikata a siyasa ne suka sanya ADC ba ta zaune lafiya take fama da rikici. Jam'iyyar NNPP mai adawa ta yi magana kan rikicin da ya addabi haɗakar 'yan adawa ta ADC. Jam'iyyar NNPP ta ɗora alhakin rikicin da ke addabar ADC a wuyan tsohon ɗan takararta na shugaban ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. An rahoto cewa hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren jam'iyyar na ƙasa, Ogini Olaposi, ya fitar a ranar Alhamis 2 ga watan Afrilun 2026 a Legas. Hakan dai na zuwa ne yayin da jam'iyyar NNPP ta nuna tausayinta ga ADC kan ƙalubalen da take fuskanta. Me NNPP ta ce kan rikicin ADC? NNPP ta ce ba ta yi mamaki ba da wannan ci gaba, tana mai zargin cewa lamarin sakamakon ayyukan Kwankwaso ne da Buba Galadima. Ogini Olaposi da 'yan ɓangarensa sun samu saɓani da Kwankwaso har aka ɓarka jam'iyyar NNPP zuwa gida biyu. Wannan martani ya biyo bayan sanarwar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi na janye amincewa da shugabancin ADC, ciki har da David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin shugaba da sakatare. Jam'iyyar NNPP ta faɗi laifin Kwankwaso. Ba mu yi mamakin ganin cewa shugabannin ADC ba su sani ba cewa Allah yana fushi da Kwankwaso da Buba Galadima kan yunƙurin da suka yi na ƙwace NNPP ta bayan fage. Babban laifin da suka yi wa Allah shi ne sauya tambarin asali da launin jam'iyyar NNPP ba tare da amincewar jam'iyya ba. An yi rijistar NNPP ne tun a shekarar 2001, yayin da Kwankwaso da Buba Galadima da sauran mambobin tafiyar Kwankwasiyya suka shigo ne kawai a shekarar 2022 kyauta domin tsayawa takarar shugaban ƙasa da sauran muƙamai a 2023. Kwankwaso ya sha kaye a zaɓen shugaban ƙasa, yayin da mabiya bayansa suka yi nasarar lashe zaɓen gwamna a jihar Kano da sauran muƙamai a matakin jiha da na majalisar tarayya. Allah yana nuna fushi da ADC ne saboda karɓar Kwankwaso da mabiya bayansa ba tare da ya je ya ba mambobin NNPP da shugabanninta haƙuri ba, a cewar Ogini Olaposi. NNPP ta wanke APC da INEC daga zargi. Jam'iyyar ta bayyana lamarin a matsayin abin baƙin ciki, tana mai ƙarawa da cewa ya kamata ADC ta fahimci cewa APC da INEC ba su da hannu a cikin halin da take ciki. ADC ba ta da wani dalili na goyon bayan ɗabi'ar cin amana, domin ba za ta iya iƙirarin rashin sanin abin da Kwankwaso da Buba Galadima suka yi wa NNPP ba, waɗanda suka kyautata musu a lokacin da suke cikin buƙata. NNPP ta shawarci ADC da ta umarci Kwankwaso da Buba Galadima su je su nemi afuwar abin da suka aikata. ADC ta umarci Kwankwaso da Buba Galadima su je su nemi afuwar mambobin NNPP da shugabanninta, sannan su yi sulhu su nemi gafarar Allah don gaba. Ba wani abu ba ne ko har yanzu suna cikin NNPP ko a'a. Idan suka gaza yin hakan, fushin Allah zai ci gaba da shafar su, a cewar Ogini Olaposi. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.